الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Juma'a 19 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Disamba na miladiya 2021. Za mu ci gaba da abubuwan da aka saba cikin hidima ga janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A barkun badana hawal marabi yalmahu, fahab imra'an idh yalma'u albarqu yadma'u. A barkun ba da, shin walƙiya ce ta bayyana na hawal marabi'i, nan wajen gidajen nan, ɗakunan nan, wato ɗakunan manzo Allah ke Yalma'u, walƙiya take walƙawa ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Walƙiya ce? A'a, ba walƙiya ba ce, sayyidul wujudi ne, shine nurul akwan al mutakawwinat al adami. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Manzo Allah haske ne daga Allah. Fa habni imra'an, ka kaddara ni wani mutum ne, idh yalma'ul barqu, a yayin da wannan walƙiya take haskawa, yadma'u. Fa habni imra'an yadma'u, ka kaddara ni wani mutum ne mai zubar da hawaye saboda soyayya, idh yalma'ul barqu, lokacin da wannan walƙiya take haskawa. Lamahata biwahanin wai kahita sababatan wa raqaraqa dam'in sa'atal hayy yahjau. Lamahata biwahanin, lamahata biwahanin, kai wannan walƙiya, wannan walƙiya, wato ka haskaka biwahanin cikin dare, waika kai jon ka hista sababatan, ka motsa min wato abkuwa, sababa, ka motsa min abkuwa, waraka raka dam'in, da kwaranyar hawaye, sa'atal hayyu ya haja'u, a lokacin da dangi suke bacci, wato dare lokacin motsawar soyayya ce, lokacin da wasu suke bacci ni ka tuna mun in ta ambatan sayyidul wujudi. تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجه. تذكر كان تناتر دني أيام الصبا, wasu kwanaki na ƙuruciya, wa haya kad madat, gashi kuma kwanakin ƙuruciyan sun wuce, yanzu ba dama in dawo da su. Walam ya baka, yanzu ba abin da ya wanzu, illa lau'atun, sai ciwon soyayya, wata wajju'u, da zafin bege ga janibin wanda nake so in yaba ɗin nan. Saƙallahu ardan bil Madinati innaha mahattu rihalin fihi kharqiya yurqa'u. Saƙallahu ardan, Allah ya shayar da wata ƙasa wacce aka fifita ta. Allah ya shayar da wata ƙasa wadda aka fifita ta, aka ɗaukaka ta, aka sa mata suna da Madina, wato birnin manzo Allah kenan, bayan ya yi hijira ya koma babban birninsa. Innaha mahattu rihalin, ita wannan wato Madina ita ce wato masaukar mawarwarar saradda, duk wanda ya ɗauki abin hawa ya tafi to ya zama birkinsa Madina, inda zai je wato Madinar Sayyidul Wujudi. Fihi kharqiyya yurqa'u, a nan ne ake ɗinke barakokina, wato baraka ta laifuka.
Walau annahum yadhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wato abin da ake nufi, wanda ya sha tafi ƙarfinsa ba wata mafaka sai sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shine fiye kharqiya yurqa'u, a nan ne ake mun maganin matsalata. Diyaru habibillahi wa huwa aminuhu, diyarun bihatul fal marafiqu ajma'u. Wannan Madina da nake yaban mai ita, nake yaban Madina, diyaru habibillah, wasu ɗakuna ne, gidaje ne na masoyin Allah. Shi maza Allah shine Habibullah. Habibullah yana gaba da Kalimullah. Habibullah yana gaba da Khalilullah. Haƙƙin Kalimullah ake ji yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shi ko sayyidul wujudi Habibullah haƙƙinsa alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wuzrak, haƙƙin Habibullah kenan. Wannan Madina da nake so in yabi mai ita, diyaru Habibullah, gidaje ne na masoyin Allah, wa hawa aminuhu, kuma amintaccen Allah ne shi manzo Allah kenan. Diyarun bihatul fal marafiqu ajma'u, gidaje ne a nan ne ake samun abokan rakiya gaba ɗaya. Duk wanda ya samu abokan rakiya a cikin janibin hidima ga annabi, to ya zama ya samu manyan abokan rakiya. Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wato wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah, to yana da tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Lallai abokan rakiya, abokan tafiya sun yi kyau. Wannan falala ce ta Allah. Bawa da ya tsinci kansa a cikin soyayyar manzo Allah, Allah ya haɗa shi da masoya annabi, to lallai tafiya ta yi kyau kenan. Shine diyarun bihatul fal marafiq, wannan ne ake samun abokan tafiya karabka ajmu gaba ɗaya. Har yanzu dai yana yi ma yabo ga Madina, saboda zai zo ya gaya ma mai Madinan ne, manzan Allah kenan. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tarkaruhu lil qalbi mar'an wa martahu. Diyarun, ita Madina wasu ɗakuna nake kalla nake yaba, wato ɗakunan manzan Allah kenan. Liman hamal fu'adu, wato ɗakuna ne na wanda zuciyata ta ɗimota bi hubbihi da sansa, wanda sansa shine imani. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sansa shine imani, saboda hadisin sa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da kansa, fiye da 'ya'yansa, fiye da iyayensa, fiye da mutane gaba ɗaya. Ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Walamma jafani fika kullu jahuli rafaltu bidawri fika kullu khalili wa sayyartu daha al-hashimiyya muayyadi wa raka anisi balaha kullu zamili. Wato soyayyar manzo Allah kenan. Wato ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufrana, saboda soyayya ita ce imani. Assalatu wassalamu alayka ya man hubbuhu huwa dinu was-sala. Assalatu wassalamu alayka ya man hubbuhu huwa al-iman. To shine diyarul liman amal fuadu, wato gidaje ne na wanda zukata sun ɗimauta bi hubbihi da soyayyarsa, wa talakaruhu tuna shi kullum dinga maimaita shi. Shine man ahabba shay'an aksar min dhikri, wanda ya so abu zai yawaita ambatansa. Shine watardadu zikral Mustafa dahara rahati, watardadu zikral Mustafa dahara rahati, maimaita ambatan manzo Allah shine hutuna. Shine abin da yake cewa tazkaruhu, ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lil qalbi, wato martau gurin kiwo ne, wa mar'an da gurin goshi lil qalbi ga zuciya.
Har yanzu dai yana gaya ma Madina, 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 saboda mai ita yake so ya biya, saboda haka ta cancanta a yabe ta saboda muhajiru Rasulullahi. Diyarun li'alal khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Diyarun, wannan Madina wato wasu gidaje ne, wasu ɗakuna ne, li'alal khalqi ga ƙololuwar halitta, hulkan wajen ɗabi'a, ya fi su kyan ɗabi'a shi maza Allah, shi za Allah ya fi ɗabi'ar sa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana cewa kul mata'ud dunya qalil, ga gaya musu rayuwar duniya ya kaɗan ce, amma ko rayuwar wato ɗabi'ar manzo Allah ita mai girma ce. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Diyarun, wasu gidaje ne, li'alal khalqi ga mafi kololuwar halittar Allah, hulkan wajen ɗabi'a, wa khilqatan da kuma wajen halitta ɗin. Diyarun, Madina wasu gidaje ne, liman fil khalqi yuti wa yamna'u, na wanda a cikin halitta shi aka miƙawa aka ce ya raba. Eh, shi dai Allah, manzo Allah ya dankawa ya ce ka raba ya Rasulullah. Allah huwal muti wa ana al-qasim. Allah shi bayar, ni ko ni nake rabawa, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuti wa yamna'u. Wa karamihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa taqa wa akhshaw. Wa karamihim shine mafi kololuwar halitta, nafsan wajen rai, ransa shine kololuwar rai. Eh, shine ran da yafi tsada, ran manzo Allah kenan. Akaramihim nafsan wa sihiran, kuma shine mafi girman surukuntaka, saboda yana da siriki Sayyidina Abubakar, yana da siriki Sayyidina Umaru, yana da siriki Sayyidina Usmanu, yana da siriki Sayyidina Aliyu. Ya baiwa biyu, ya karɓa a hannun biyu. Dama in za ka yi alaƙa, ka yi alaƙa da masoyinka. Waɗannan sahabbai masoya manzan Allah ne. Ba za ka taɓa samun mafi kyawun surukuntaka irin surukuntakan manzan Allah ba. Ya auri Sayyida Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar ce, ya auri Sayyida Hafsa ‘yar Sayyidina Umar ce, ya ba da Sayyida Ruqayya ga Sayyidina Usman ɗan Affan, da ta rasu a ɗakinsa ya sake ba shi Sayyida Ummu Kulsum. Wannan sirikin manzo Allah ne da ya auri ayan manzo Allah guda biyu daban-daban. Sannan Sayyidina Aliyu. Waɗannan sahabbai masoya ne ga Annabi da sauran sahabbai. Ya karɓa, kaga kenan tunda Allah yake cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, to wannan ma'iyya ta tabbata ga al-khulafa wal arba'a, waɗannan sahabbai guda huɗu da ma sauran yan uwansu. Akwai tabaka tabaka, akwai al-asharatul mubashshiruna bil janna, akwai waɗannan guda huɗu, sannan a zo magana da cikon shida, sannan a zo ɓangaren su bai'atul Ridwan, sannan a zo ɓangaren ashabu badarin da sauran wato matakai matakai na sahabban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan wala Shaykhul Islam yana mana maganar surukuntaka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbai. Abinda muke so mu kawo, Annabi ya nuna mana in kana neman alhairi, ka nemi alhairi ga hannun masoyinka. Domin ita duniya gaba ɗayanta da rayuwa an gina ta ne akan iza iza. Mun sha irin wannan baki iza, duk wani abu da ka gani iza ne, iza ne. Irin su iza waqatil waqi'a, irin su iza ja'akal munafiquna, irin su iza ja'a nasrullahi, da sauran iza. Komai an gina shi akan iza. Sai ka hankalta za gane idan kaga kaza kaza, idan kun ga kaza kaza, fa idza jaa amruna wa farat nuru fasaluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhu. To wannan iza din gaba ɗayan rayuwa an gina ta ne. Eh, idan kaga haddari kai wajen gida, in kaga iska za ta zo kai wajen gida, in kaga an ɗau abun duka ka gudu, in kaga an haɗe kai kaza kaza ka ɗau mataki, in kun ga an yi mu kaza ku yi kaza. Iza ne ai. Yanzu abin da mutanenmu na arewa ka faɗa kai cikin waɗannan matsaloli, kullum a kashe mu, kullum a kame mutanenmu, kullum a bindige su, ga matsalolin rayuwa. Iza ce ba su kula da ita ba. Tun farko akwai alamomi, ba wai yanzu ba. Iza ce idan kun ga kaza kaza, Idan kun ga wasu mutane suna kaza, ku yi kaza, ku ɗau mataki a kai. Wannan wato dunkulallen magana ce iza ɗin nan da muke gaya. Saboda haka ɗan adam bata kamata ya zama dabba ba. Ai ɓera ma iza yake da ita, da ya bullo an gaya masa idan ka ga mutum ya sunku ya ɗau dutse ka gudu. Ɓera ko ɗaya zai, idan kuda ya tsaya a gaban ka yana gani, wato yana kula da iza, da zarar ka to wajen tsakanin guduwa zai, dabba ta san iza. Wai wasu masu waƙa ta bara suna yan maraka da farar kafa ko? Eh, yan maraka da farar kafa, ka ɗauki hatsi kaga ta tsaya, ka ɗauki karafa kaga ta gudu. So ɗan adam yana da kyau ya fahimci masoyansa, kada ka zo kai rayuwa. Walama shawul islam yana alayhi salatu lillahi salamu likai la ya isha al'abdu aisha bahaimi. Kada dan adam ya zo ya rayuwar dabba. Ka zo ka raya cikin mutane amma dabba ne kai, baka da wata katabis. Duk abin da za a yi ka kula da masoyanka, masoyanka ka kula da su ƙwarai da gaske. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a masoyansa yayi aure, kuma a cikin masoyansa ya ba da aure. Wannan shine dai a taƙaice, saboda wannan kafiyar mun sha ɗauko ta ba ƙarasa fassara ta ba. Da yawa an ɗaɗɗauko ta a gurare da yawa, sharhi muke da yawa sai ga an ci awoyi kuma ba a gama ta ba. So nake wala Allah yau mu fassara ta in lokacin ya samu. Saboda haka dai wannan mai kallo na a yanzu a duk inda yake a duniya, ka kula da iza, ka kula da masoyanka, kar ka manta da darajar masoyanka. Wannan shine abin da ya kamata ka gane. Annabi ya nuna ma wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasiran wa nisbatan, annabi shine mafi tsarkin dangi. Shi wannan baitin ya tattara abubuwa: wa akramihim nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa ataqa wa akshaw. Abubuwa bakwai, kowannen su lacca ce mai zaman kanta. A cikin abubuwan nan guda bakwai, kowace lacca ce mai zaman kanta tabbatacciya. Wa akramihim nafsan, ya fi su girman rai, wa sihiran da surkuntaka, wa nisbatan da dangi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsarkake masa danginsa. Wa ilman, ya fi halitta ilimi. Wa adaban, ya fi halitta ladabi a gaban Allah. Wa taqa, ya fi halitta tsoron Allah. Wa akhshahu, ya fi halitta kaskantar da kai a gaban Allah. Ya fi halitta kaskantar da kai a gaban Allah. Sai na ya ce faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa la haibatin wal mashu fihi taqallu. Faqad kana khairul khalqi, malam zo mu tattauna da kai a cikin siffofin manzan Allah. Siffofin nan wanda hadisai ne, wasu na Abi Hala ne, wasu na Ummu Ma'bad, wasu na Sayyidina Hassan ne, wasu na Sayyidina Hussein ne, wasu na Sayyidina Ali ne, wasu na daga cikin wasu sahabbai ne kamar masu ƙarancin shekaru wanda suka iya samun ganin fuskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana khairul khalqi, biyayyen halitta ya kasance fahaman, mai girma ne, mufakhaman, abin girmamawa, mai girma ne kuma abin girmamawa, jikinsa mai girma ne kuma abin girmamawa. Wa za haibatin, kuma ma abocin kwarjini ne sallallahu alaihi wasallam. Wal mashi fihi taqallu, tafiyarsa ciccira yake yi, kama ka annama yanhatu min sababin ai makanin alin, kaman ya gangaro ne, ko yana tafiya a hankali, sahabbai sai dai su bi shi gudu gudu, sauri sauri, sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi baya yin waige sallallahu alaihi wasallam, wato taqallu'i yake, wato kowace kafa yana ɗaga ta cak sannan ya ɗaga ɗayar, ba sharar kafa yake da, ba sharar ƙasa yake da dunduniyarsa ba. Wasu da yawa suna cewa tafiyar baini yake cap cap, a'a, annabi ba tafiyar baini yake ba, taqallu'i, ɗaga kafa cak, ita kafar ɗaya a ɗaga ta ba sai an share ƙasa ba da ita, ba tafiya yake ta kaman wanda suke da lalaci ba sallallahu alaihi wasallam. Ai kaman ya gangaro ne, shine aka basara, ai kaman ya gangaro, ka annama yanhatu min sababin ai makanin alin, kaman ya gangaro daga tudu ne, sauri sauri. Annabi sallallahu alaihi wasallam taqallu'i yake, wallahu a'lam.
Wa azhara launin ad ajala aini tazzari bi aini maha inda al-khamilati tartau. Annabi mai tsarkakakken fari ne, ko musharrafin bil humra, shi a cikin larabawan ma farinsa na daban ne, sallallahu alaihi wasallama. Azhara launi ad ajala aini, mai ainihin bakin cikin ƙwayar ido baki wul, sallallahu alaihi wasallama, mai ainihin farin cikin ƙwayar ido fari sal, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ada ajal aini tazdari bi aini maha, ta da kusa da idan bauna, saboda su larabawa babban kyau ido da suke buga misali da shi idan bauna, lafiyayyar bauna wacce take cikin koriyar ciyawa, in ta ɗaga ido ta kalla, to wannan abin yana ƙayatar da larabawa. To shi yasa idan za a buga musu misali, sai a buga musu misali da abin da suka fi ganewa. Ai idansa tasdari bi aini ma, ta da kusa da idan ɓauna, taratau inda alhamila, ɓaunar da take yin kiwo a cikin surkukin koriyar ciyawa. Wa anjala ainin, annabi yana da manyan idanuwa, ba ƙananu ne da shi ba. A hadabar shafri, yana da cikakken gashin gefen ido. Wasi'u jabinu rasulullah, goshin manzan Allah mai faɗi ne. Wal khuluqu awsau, amma ɗabi'arsa ta fi haka faɗi, sallallahu alaihi wasallama. Ɗabi'arsa mai faɗi ce saboda shi rahamar Allah ne. Allah ku rahama ta yi wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta wadaci komai. To shi kuma manzon Allah rahamar Allah ne, shine sayyidina rahmatullahi, annabi kenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, manzon Allah kenan. Ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce ga halittu. Duk abin da ba Allah ba, manzon Allah rahamar wannan abin ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda haka wal qulba awsaw azajju wa qana wajhu daha mudawwarun waliyatuhu kassan wa sadarun muwassau. Azajju, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tankwararriyar gira, doguwar gira ce tankwararriya, ta kusan haɗewa da junanta, shine azajju. Wa kana siffarsa yana da maɗaukakin hanci, saboda larabawa alfaharinsu dogon hanci, maɗaukakin hanci shine alfaharin larabawa. To akanal irnini ne kamar yadda aka karanta ma asira nan, shekul islami waƙe ma asirar yayi, shine lubbu lubbin abin da ake so a gaya ma. Madaukakin hanci ne da shi. Wajen huɗa mudawwarun, fuskarsa zagayayya ce, sallallahu alaihi wasallama. Waliyatuhu kaffan, annabi yana da kakkauran gemu, shine gemunsa mai kauri ne. Wa sadarun muwassau, kuma yana da ƙirji abun faɗaɗawa, wato mai faɗi. Wa mankibuhu a azim bihi, ka girmama kafaɗin manzan Allah. Wa izamuhu, ƙasusuwan kafaɗin bihamun, manya ne. Wa rabawul qaddi, annabi mai madaidaicin tsawo ne. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ne zankalkal ba, kuma ba gajere ne da kurkushi ba, amma ba wani dogo da zai yi tafiya da annabi sai annabi ya fi shi tsawo, sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan ya mu'amala da gajere da kurkushi, annabi ba sai ya sunkuyo ba, sallallahu alaihi wasallam. In ya to ƙofa zai shiga, ɗagawa take, shine rabawul qaddi, mai madaidaicin tsawo ne. Daha almuraffa'u, manzo Allah abin ɗaukakawa ne. Kaza abudun ablun, haka nan sangalin hannunsa mai kauri ne. Wa ablin zira'uhu, wato dama ansa. Kaza abudun, dantsansa mai kauri ne. Kaza wa ablin zira'uhu, haka nan sangalin zira'insa, wato sangalin hannunsa. Murahaba rahatin, annabi sallallahu alaihi wasallama mai faɗaɗɗen tafin hannu ne, yana da faɗin hannu hissan wa ma'anan. A ganin ido hannun manzan Allah mai faɗi ne kuma mai kyauta ne, shine hissan wa ma'anan. A kallo mai faɗi ne kuma mai kyauta ne, sallallahu alaihi wasallam. Tunda na ce a gurguje muke fassarawa saboda mu kai ƙarshen kafiya ɗin saboda yanayin lokaci, amma dai a karatuka na baya, musamman wanda suke bi ma intanet, sun saurari wasu karatukan da aka ɗan tsawaita. Marahaba rahatin walan waru talma'u, haske yana haskawa ga manzan Allah. Wasa'ilu a tsarafin, yana da wato dogwayen 'yan yatsu, sallallahu alaihi wasallama.
Wa ghairu mushazzabin, amma ba zarba zarba zankala zankala wanda suka wuce misali ba. Alimu karadisin, yana da manyan wato kasusuwan yatsu din. Arfa'u min al-khalqi, kai dai mafi ɗaukaka daga kowace halitta. Yawa, domin duk abin da za a misalta annabi wuce nan ne sallallahu alaihi wasallam. Wa sanabu sagarin, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hasken wato wushirya, yana da farare kal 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 na haƙora, yana da haƙora farare sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ba shi da tutsiya sallallahu alaihi wasallam, amma yana da wushirya. Wa shanabu sagarin, yana da hasken wato wushirya. In tabassama yanjali ka habbi gamamin, in yayi murmushi wannan wushirya tana haskakawa kai ka ce habbi gamamin, wato ƙwayan girgije. In an ce ƙwayar girgije ana nufin kankara, kankara irin ta ruwan sama, ba kankara ta dutse ba, shine habbi gamam. Balarabe yana kiran kankara idan ana ruwan sama yana kiran ta habbu gamamin, wato ƙwayar gizagizai. Ya wato haƙoran manzan Allah farare ne, saboda kuma gashi asuwakinsa yake yi, kuma ko bai asuwakin bai komai yayi daidai, amma saboda ya koya mana ita ce sunnarsa ta ƙarshe wanda yayi yana jikin sai da Aisha zai wafati, asuwaki yayi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama asuwaki aka je na bir rafiqil a'la, bir rafiqil a'la, bir rafiqil a'la. To haƙoran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fararen haƙora ne, ka habbe gamami aula kalbarqi yalma'u, ko kuma ma kai ka ce wato walƙiya ce take wawal wawal a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hamatuhu ulama risha'ali li sha'rin tarajulin wa khafid tarfin sakitun fa hawa yakhsha'u. Wa hamatuhu ulama, wanduwar kan manzon Allah babba ce, wato annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin kai ne da shi ba, manzon Allah yana da babban kai. Wannan kuma kamar yadda muke faɗa a duk lokacin da aka zo nan, in ka zo ladabi a yaren Hausa dole ka ce kai babba ko babban kai, ba za ka ɗauki ɗaya lahajar ba don kakka zo da rikici a cikin sufar manzan Allah. Domin akwai abu babba, akwai girma, akwai babba, a ce wane babba ne ko wane yana da girma. To waccan kalmar a wajen kai tunda ta lalace a lahajar Hausa ba za ka fasara ta a janibin manzan Allah ba, ba ma za ka faɗe ta ba. Annabi yana da babban kai, saboda babban kai yana tattaro tunani. Kamar yadda malamai masana halitta suke faɗa, babban kai yana tattaro tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine afsahul arab, shine mafi fasaha a cikin larabawan duniya kaf, shine mafi fasaha a cikin halittar duniya gaba ɗaya. Wa hamatuhu ulama, yana da babban kai, li sha'arin tarajulin, kuma yana da gashi waɗanda gashin da ana taje su. Annabi yana taje kansa, annabi yana da mataji kum, annabi yana da shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana shafa mai sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana sa turare, annabi baya cin tafarnuwa, baya cin albasa, amma ba hana yayi ba, saboda shi cikin al'umma yake kullum, kuma yana mu'amala da mala'iku, yana mu'amala da mala'iku, kuma yana mu'amala da aljanu. Su aljanun ma sahabbansa wasu su suka zama, har sura ce da su, suratul jinni. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul jinni, har sura ce da su, kuma sahabban annabi ne. Wa inna minal muslimuna za su ce, haka zaka ji aljanu. Qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun minal jinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaban. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taje kansa, wa khafidu tarfin, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama baya kallon sama. Annabi ba yawan kallon sama yake ba, yafi kallon ƙasa. Kaga mutum yana tafiya yana kallon sama, baya kallon ƙasa, saboda kallon ƙasa ya fi tattaro tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙasa yake kalla in yana tafiya. Kuma annabi baya zirawa abu kuri ya dinga kallon mutum, wato ya dinga kallon abu yana mulahaza ne, da gefen ido yake kallo. An gane yayi yawa. To shine wato khafidu ɗarfin sakitun, kuma annabi baya magana sai inda dalili, me yin shiru ne sallallahu alaihi wasallama. Fa hawa yakhshaw, kullun ya dawoma ne cikin tsoron Allah. Wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin, wa in qala qala al-fasala wal haqqa yarfa'u. Wa ahzanuhu, damuwar manzan Allah, mawsulatun bi tafakkurin, asaje take da tunani a Allah.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin damuwa akan lamarin halittarsa, saboda kullum tausayin halitta yake ji. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim ne, shi mai kwaɗayin rahama ne ga halitta sallallahu alaihi wasallama. To in yaga abubuwa wanda za a yi wa halitta na azaba, yana damuwa sallallahu alaihi wasallama, kuma kullum yana dawwama ne a cikin tafakkuri a halarar Allah. Wa in kala qala al fasla, manzan Allah in zai magana dalla dalla yake ta, yakan maimaita ma magana sau biyu sau uku saboda a fahimta sallallahu alaihi wasallama. Dalla dalla yake magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ba in ina ana baya in ina sallallahu alaihi wasallama, baya in ina sallallahu alaihi wasallama, dalla dalla yake. Yana alaihi salatu wassalamu ta'ullu lisani dahra la atalajlaj. Ayyul islam ya ga ma wannan, ya ce tsiran Allah da amincin Allah, ina fata albarkar salatin Annabi harshe na i zama mai zalaka, mai yin magana dalla dalla, ba zan yi in ina ba, ba zan yi saurin baki da za a ce ba a gane magana ta ba. Wannan ban ji shawul islami. Yawa mun dai magana akan wannan baiti ko? Yawa yawa. Saboda haka wa in kala qala al fasla, idan Annabi zai magana yana yin dalla dalla ne, shine fasla. Wal haqqa yarfa'u, Annabi gaskiya yake dagawa, duk inda gaskiya take ita Annabi yake dagawa. Annabi ba a hada baki da shi a san zuciya, Annabi baya son zuciya. Allah ma haka ya gaya manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya yin furici akan son zuciya, ballantana ya biyayya ga son zuciya. Sahabban Annabi ma ba sa son zuciya. Wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. A wannan ma'anar ce Shehul Islam yake cewa alinu liman yakaful amina wa innani shadidun wa sabun iz uqadu ila al ahwa. Haka Shehul Islam ya gaya ma, saboda mai bin sunnar Annabi ne, wa kafan ala sunnati Rasulullahi, yana ina da saukin hali da ganni. Allah ya gadan mana da wannan halin. Yace ina da saukin hali da ka ganni, alinu liman yakaful amina, ga wanda yake biyayya ga Annabi, wanda duk yake son gaskiya, Allah ina da saukin hali a gurinsa. Amma wa innani shadidun wasu abu, amma ni mai tirjiya ne, kuma abu ne impossible, abu ne ba zai yiwu ba, iz uqadu ila al-hawa ajana akan son zuciya. Masu son zuciya ma su je su kayan su, kan masu tinkare shehu. Haka ya faɗa. In ka za ka cuwacuwa ka ta son zuciya, ka je can kai a gefe, amma kaka tinkare Shehu Islami, saboda Annabi yake bi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a tattaro son zuciya ka Annabi baya kanta. Wal haqqa yarfa'u, shi yarfa'u ne a nan. Wal haqqa yarfa'u shine abin da yafi cancanta dangane da masu kallon mu yanzu ta internet, ta duk inda suke kallon mu. Yarfa'u ne ba yarji'u ba ne, akwai yarji'u din za ta zo a nan gaba. Wal haqqa yarfa'u, Annabi gaskiya yake daga. Allah ya ba mu iko da wannan, saboda muna zamani na son zuciya ƙwarai da gaske. Wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi, yasa riko da zikirin Allah da salatin Annabi da hailala ya zama a yanzu al'umma su dukuba a kansa, saboda zamani ne da son zuciya ya ci duniya. Ba masu mulkin ba, ba mabiyan ba, ba talakawan ba, ba masu kuɗin ba, ba duka son zuciya tsantsa. Kaga ainihin al'umma sun tattara abubuwa suna bin son zuciyarsu, kuma su ce suna neman gyara. Ina a samu gyara? Ai ka ɗauka da Allah ne, duk lokacin da ka aikata abin da kake so za ka gama abin da baka so. Man fa'ala ma sha alaqiya ma asa. Duk wanda ya aikata abin da yake so to zai gama abin da baya so. To Annabi baya son zuciya, shine wal haqqa yarfu. Wa yanzuru laha muhawwal al ard ghaliban yasuqu sihaban wal malaikatu tabu. Wa yanzuru laha, Annabi yana kallo da gefen ido, shine mulahaza. Annabi yana kallo da gefen ido ne sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa lil ardi ghaliban, amma yafi kallon ƙasa. Yasuqu sihaban, in za a tafiya da shi da sahabbansa yana cewa su wuce gaba sai biyo bayan su. Sahabbai ba sa biyo bayan Annabi. Yana cewa khallu zahari lil mala'ikati, ku bar bayana, mala'iku ne suke take min baya, ku ku yi gaba na to. Haka manzo Allah yake, shine yasuqu sahaban wal mala'iku tatbu, yana bin sahabbai ne yana cewa su wuce gaba, mala'iku suna bin bayan manzon Allah. Wajidu Rasulullahi yashbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmu. Wajidu Rasulullah, Wuyan manzan Allah ya shbihu dumyatan, simil simil yake, sibil sibil yake, shine ya shbihu dumyatan din, sibil sibil wuyan manzan Allah yake, kuma yana da dogon wuya sallallahu alaihi wasallam, ba gajeren wuya ne da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ne su Larabawa wato abin da ya fi sibil sibil, wato wata ƴar tsana suke yi, kamar wata ƴar tsana haka ko mutum mutum haka na hauren giwa, sai su goge shi, su goge shi, su karce shi ya sibil sibil. To shi sa aka siffanta musu da abin da suka sani sibil sibil, shine yushbihu dumyatan, yayi kama da dumya, wato kamar ƴar tsana ta hauren giwa kenan, shine yushbihu dumyatan. Idza farraqa al-ash'ara, wallahi idan annabi ya raba gashinsa, ka san dogon gashi ne da shi, ai muna ganin gashin yanzu a internet, duk ba gashi nan ba a gidajen tarihi. Yanzu in dai ka iya harkar hawa sama, kuma yadda muke kullum muna sama, da ka tambaye ta sha'aru rasulullahi wala za ka gani. Yanzu ko YouTube kawo yanzu ka rubuta sha'aru rasulullahi da larabci, ka rubuta shinun da ainun da ra'un, sai ka sa rasulullahi, to za ka ga gashin annabi take. Za a ɗauko mashi a gidan tarihi a nuna ma. Kuma abin da zan ma nasiha, kakkai tsammanin hoton ne, ka kalla a shi ne. Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmu. Yanzu duk abin da kake nema akwai shi, za a kawo ma shi ka gan shi. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmu, idan ya raba gashin nan nasa sai wato wuyan ya dinga bayyana kuma yana yin haske. Daman shi gumunsa kamar lu'ulu'i yake, gumun annabi ba irin sauran gumi ba ne. Ai Ummu Sulaiman kakar gumun take, tace tana hadawa a cikin turare, ya fi kowane turare kanshi, gumun annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan shine subject din da muke kawai, wannan shine subject din mu. Yawa duk wani wanda ka gani mun kara masa kawai kara akai, amma nan shine subject din mu kur. Wa tarda da zikrul Mustafa dahar wahati wato wajidu rasulullahi shbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara, idan annabi ya raba gashinsa ya budu sai wuyan ya bayyana, wayal ma'u yana kyalkyalawa, yana bayyana, yana kyalkyalawa. Wakan lu'lu'il makanun wal miski arquhu fa misal rasulullahi lam yahza majma'u. Shawul islam ya ce arquhu gumun annabi wakan lu'lu'il makanuni, kamar lu'lu'u ne abun ɓoyewa, wakal miski kuma kamar almiski ne a wajen ƙanshi. Shi almiski asalin abin da yake almiski, idan aka sanya wa riga ko wata sutura, to wannan rigar ko ta mutu aka jefa ta a bola, an ka ɗaga ta sai ka ji wannan ƙanshi. To gumin annabi ya fi wannan almiski sallallahu alaihi wasallam. Wa misal rasulullahi dole salam ya ce dai a taƙaice bari in gaya ma irin manzan Allah lam ya haza majma'u, ba wata mahaɗa, ba wata matattara ta al'umma da za a haɗu a ce a wannan gurin akwai irin annabi, babu shi kaɗa ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qat sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lam yahza majmu'u wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi ashja'u. Haƙurin halitta kaf annabi shine mafi haƙuri a cikin halitta. Wa ahlamu khalqillah, domin me shayar da shi ma Halima aka sa mata, saboda za ta shayar da ahlamu khalqillah wanda za a yi masa duk cutarwa fa an cutar da annabi. Duk cutarwar da ka sani kafirai da munafukai sun cuci annabi, saboda daman haka sunna take ta ɗan adam, haka Allah ya ajiye wa ɗan adam. Duk wanda Allah zai ɗaga shi ko a duniya ko a lahira, to sai ya gamu da ƙalubalen halitta kuwa. Kawai sai a san wa wasu ƙiyayyaka si ta yi saboda Allah ya nuna ma ka koma gare shi. Saboda in ya baka kai ɗan farin jini ne sai ka ɗaya bai ƙauna ka bar Allah ka koma halitta, ni ina da gata, ina da wani, ina da wani. Amma idan Allah zai daga ka sai ya kunno ma kiyayya ta cikin wasu bayin dan ka koma zuwa ga Allah. Babu kiyayyar da ba a yi wa Annabi Muhammad. Ƙarshe dai neman rayuwarsa aka kullum abin da muke karantawa ke. To amma gashi yayi haƙuri, kuma daman duk lokacin da aka ce kai ake cuta kai haƙuri, to kafin ka bar duniya sai ka ga nasara ka kuma za ka ga nasara a rayuwa.
Muna kallo a rayuwar duniya ma, hatta siyasar nan wadda take wato constitution ɗin Amerika ne ka ta misali, duk wanda aka cuta aka cuta daga sai kuma nasararsa tana ta ɗaukaka kuma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam halin khalqin lahi ne, adalu khalqihi, mai adalci ne a halittar Allah, yana da adalci, yana aje komai a mawdu'insa. Minan nasi asqa, ya fi kowa kyauta, bal minan nasi ashja'u, ya fi kowa sadakotaka. Manzan Allah Annabi sadauki ne. Idan an ji wani rugugum a Madina, kowa ya firgita, an yi to yaya za a yi, ai tsuru tsuru, ai cirko cirko, ya za a yi, to ya za a yi, to ai gayya a tafi mana a gani ko me. Sai a ga Annabi ya kullo da gurin, ce ai na je ma gurin ba komai. Shi tuni ya je gurin sallallahu alaihi wasallam. Shine ashja'u, mafi sadaukantaka. Wa yakdumu lil ahlina yaksifuna alahu wa yaqdau lahama muhawwal thawb yarqu. Wa yakdumu lil ahlina, Annabi yana wa iyalansa hidima sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa kasuwa ya cefane da kansa, Annabi ya kawo. Annabi yana yin wannan. Yawwa, kar ka ɗauka ka ce kai ba za ka yi ayyuka na cikin gida ko za a ganka ka kalla ka fara kanka wato izza ba, ka dinga sauko da kanka. Annabi ya bi kowa amma ya sauko cikin kowa. Yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa hawa in dahiku dahik. Rasulullahi kenan. Da yana yin hidima ga iyalansa. Saboda haka ba daidai ba ne mutum yana da awar musulunci yana kuntatawa iyalansa. Kai ka fito waje an fasa ma kwai da yawa, ka ci kaza, ka ba matan kalami, baka kyauta ba. Annabi yana hidima ga iyalansa. Wai kadimu lil ahlina yaksubuna alahu, kuma Annabi yana dinke takalminsa da kansa. Eh, waya ga dawul haman, kai in gaya ma a cikin gida Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taya matansa yankan nama, ko yankan kabewa, ko yankan attarugu, ko yankan albasa. Duk Annabi yana yi a cikin gida, tunda halin da aka gaya ma. Wa hawa lisaubi yarqau, yana yin maho a rigarsa sallallahu alaihi wasallama. Ita ma in ka nemi kamisu Rasulullah yanzu da ka tambaya za a nuna ma, in dai ka iya hawa sama. Da ka tambayi a nuna ma riga Annabi za a nuna ma, da ka nemi a nuna ma takalmin Annabi za a nuna ma. Komai ya zo kusa. Mutum da komai ya zo kusa ai muka yantu ko? Tun da harkar nan ta isar da sako duniya ta zo, sai muka yantu muka huta. Da al'ummanmu suna baya, kamar yadda kake ganin abubuwa da yawa, da in za a je Gwanja ko za a je Kutu, ai da jaki ake tafiya. To haka yanzu an samu canji. To haka hatta a addini wasu abubuwan da an wuce yayin su ba yanzu a addinin. Wallahi malam, hatta a addinin a yanzu wasu kawai kallo muke suna ta rububi akan wani abu na duniyanci. An girmi wannan lokacin yanzu. Wallahi an girmi wannan. Tausayin malamai muke wani lokacin maga suna ta rububi, suna ta rigima akan mukamin addini. Wallahi ni zan wala je ka yi. Wallahi alaga ta wala abin tausayi, ina tausaya wa mutane wallahi, musamman masu rigar almajiranci gidadawa. Duniya ta ci gaba. Aminu nan da yake ma magana yana magana da Holland, yana magana da Belgium. Wallahi a yau ban san adadin ƙasashen da muka yi magana da su ba. Ban san adadin ƙasashe na duniya da muka yi magana da su. Kuma wasu ce malam ba ma account ɗinka mu turo ma kuɗi. Wallahi alaga ta malam. Wallahi alaga ta malam. A shekaran jiya na wallahi akwai kai dai a tsallake wajen. Wallahi shi sa muke tausaya malamai sun ɗauki wani ɗan mukami, ɗan ƙaramin mukami, si ta rigima. Ko me ya zafi? Me ya zafi da za ku ta rigima akan ɗan ƙaramin mukami? Yanzu a Najeriya akwai local government ɗinmu a Najeriya 774 ce. In kana unguwa mazaɓa, in kana local government ɗaya kamar muna Nasarawa muna da mazaɓu guda 11. To ita Nasarawa adadin ta adadin local government 770. To yanzu wannan harkar ta isar da sako da muke duk duniya, ina gaya ma ta babban mai hankali. Ai da ake ta babban mara hankali ko to ta babban mai hankali. Duk duniya in dai akwai ɗan Hausa, ba magana muke ta wani ɗan izala ba ne ko wani ɗan kaza ba ne, a'a, saƙon mu har yanzu babu wani ba izale da ya kalubalancar. Billahi azim. To amma al'umma saboda an tuwo cikin kaman gargajiya har yanzu bata sake mu ba.
Gargajiya bata sake mu ba, ai ta rigima akan abin da bai kai ya kawo ba. To matasa, muna gaya muku, zamani ya haɗa mu da kowa a yanzu. Shi yasa mu ba a taɓa rigima da mu ba, ba ma rigima akan mukami. Wallahi in kaga mutum yana rigima akan mukami, so yake a tara yaki, ba zai iya kafa nasa ba, ba zai iya ƙoƙari ya kafa nasa ba. Kace wani ina naka da ka kafa? Wani da Allah a rayuwarka me ka kafa? Za ka samu babu, ya zo a tara yaki kawai, a tara ya ɗebe, shi ne rigimar kawai. To da za mu rigima halaka ta hala ina ai an girmi wannan zamani ne, globalization, karni ne ba na 21. Kana karni na 21, eh, a karni na 21 kake kuma ka zo kana rigima. Eh, zamanin faila a karin faila a kana zamani na 20, kai rigima da wa? Halaka ta mala ina an girmi wannan. Wallahi tausayi suke ban mutane, abin tausayi ne kuma ai ta cin juna, ai ta cin juna. Allah ya kiyaye. Wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi asfa bal minan nasi ashja'u. Annabi shine mafi wato sadaukantaka. Wa yakhdimu lil ahlina yaksukuna lahu wa yaqdau la ma wa la sawbi yarqu ashaddu haya'an. Annabi yana da tsananin kunya sallallahu alaihi wasallam. Wa hawa yati liman da'a, in an gayyace shi yana zuwa, da an gayyaci annabi sai ya je. Waya ga dabu lil maula, in kaga yayi fishi Allah aka taba, an taba shari'ar Allah. In an taba shari'ar Allah, dan Allah kai fishi ka nuna ka damu. Yana da kyau al'umma su daina taba shari'ar Allah. Allah ya kare. Ilal haqqi yarji'u, yana dawowa ne zuwa gaskiya. Walam yatawarra an halali, in dai abu halal ne annabi yana yi. Walau hala, ko da abu mai daɗi ne na halal ɗin kaman abinci yakan mu'amala da shi. Walam tulfi fi galibil waqti yashbau, annabi bai taba koshi ba tun da yazo duniya, bai taba cika cikin sa ba, domin ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharri, menene wa ash-sharri min al-badani, ba aji mafi sharri jakan sharri a dan adam ba irin ciki.
لا.
Bi hasbi mri'in Ma mala bin adam wa min sharri min badani.
ما ملأ بنا آدم.
Dan adam bai taba cika wuyan jakan sharri ba irin cikin sa. Bi hasbi ibn adam luqaymatu, shine hadisin da nake son kawo. Bi hasbi ibn adam luqaymatu yuqimna sulbu, ƴan laumomi sun isi dan adam da za su ƙarfafa masa jiki. Fa in kana la mahala fasulusul li ta'amihi, fasulusul li sharabi, fasulusul li nafasihi. Kasa ciki annabi bai taba goshi ba. Wayar kabu ahyanan jawadan wa marratan himaran wa hina rajulan yatakallu. Lokaci ya gangaro. Wato wannan baitin yana cewa annabi yana hawa jawadan, an garman doki, wa marratan himaran, wani lokaci annabi yana hawa jaki, wa hina rajulan yatakallu, wani lokaci annabi yana tattaki da gabas. Kazalika fil malbusi, annabi yana sa kaya masu kyau sallallahu alaihi wasallama, shine malbusi. Wa tibu fa'ihun, amma kanshi ne yake tashi. Yujalisu aqwaman, manzon Allah yana zaunawa da mutane. Wal aswatu tubo, kuma ai hira da manzon Allah, har ai hira da shi. Wayam zahu ahyanan, yakan yi kakaci wani lokaci. Yuwallibu marratan, yana tattaro jama'a wasu lokuta. Wa ma habu mulkan, baya jin tsoron mulki, wato bai taɓa jin fargabar wani mulkin wani ba. Wa ma habu mulkan qaddu fashanu arko, kai lamarin annabi mai ɗaukaka ne. Wa ma haƙarar miskin, annabi baya wulaƙanta almajirai, annabi baya wulaƙanta almajirai. Wallahi wannan karatu ne mai zurfi. Da yawa wasu al'umma sun fi son su ga da manya suke mu'amala kawai, ba ruwansu da ƙananu, ba cikin suke ba. To annabi yana zaunawa da talakawa, kuma yana zauna da masu akwai din sallallahu alaihi wasallam. Na sha faɗa irin wannan a baya, an bar mana ƴan yara, ƴan yara, yara sun girma, yara sun yi daraja, dama masu daraja ne. Wa ma haƙarar miskina ya tuku jami'ahum, kai wa billahi maulal khalqi zal khalqi yajma'u. Duk abin da annabi yake tattara halitta yana haɗa su ne dan Allah. Annabi yana haɗa su dan Allah. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin, kai fa Allah ya girmama mallan Allah mafi kololuwar girmamawa. Wa khassasahu man lil khalaiq yanfa, Allah ya keɓance annabi. Shine a gurguje saboda lokaci. Alayhi salatu llahi ma larra shariqun, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Matukar mai kullowa yana kullowa, mai kullowa wannan rana ce, mai kullowa wannan tauraro ne.
Mai bullo wannan farin wata ne matuƙar sun bullo, Allah ya wa annabi salati. Wa gannar hamamatun alal husni tasjau, Allah ya ce wa manzo Allah salati matuƙar kurciya tana kuka akan reshi. Kuma rudda bai muddahara an sahatil ladhi yuzahrifu amdahan wa yasdu wa yasjau. Allah ya ce wa manzo Allah salati matuƙar an je an mayar da wato zalunci na zamani daga farfajiyar wanda yake ƙawata yaban manzan Allah. Wa alin, Allah ya manzan Allah salati taslimi da alayansa, wa sahabin da sahabbansa. Bada qawli shayyiqin, matuƙar mai bege ya ce a barkun ba da na hawal marabi yalma'u, shin walƙiya ce ta bayyana a kwatan wato gidajen nan na manzan Allah? Yan uwa, a gurguje, kai mai kallon mu yanzu musamman a shafin Shura TV ta Dirka Tijaniya manhaja ta Facebook, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Faila TV, ko wanda suke kallon mu ta YouTube, ta koma ina, za mu takaita a nan ne saboda lokaci. A gurguje muka fassara waɗannan baitoci. In mun samu dama a wasu garuruwa ko wasu gurare za mu sake maimaitawa a taƙaice insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Allah ya sa mu fahimci kanmu. Mu fahimci kanmu mai abin da zai taimake mu a rayuwarmu. Mu fahimci kanmu domin haƙiƙa tunda wannan saƙo ne na duniya, arewa ta Najeriya ba tana cikin matsala ɗan uwa. Na faɗa a program ɗinmu na safe. Arewa yaƙan mu fa ake. Yanzu daga Kano zuwa Kaduna cikin tashin hankali yake zuwa. Daga Kano zuwa Kaduna, ko in ce daga Zaria zuwa Kaduna, a cikin tashin hankali yake. A kama mutane, a kame su, ai kaza. Kai ka dubi ɓangaren Zamfara, ɓangaren Sokoto, ɓangaren Kebbi, ɓangaren Katsina. Yanzu jiya da Buhari ya je Maiduguri, yana fa zuwa aka nuna masa, to kai ɗin shugaban, bari mu nuna ma muna nan. Haka suka yi suka tashi wani abu. Yawan wallahi ya kanmu ake, amma mun kasa hankali a cikin junanmu musulmi da musulmi. Ka gana rigima akan ɗan abin da bai taka kara karya ba, akan mukamin addini kamar da muka yi magana, ai ta rigima ba kaira babu dalili. Bayan ana yaƙar kuma kai kana yaƙar kanka da kanka, kana yaƙar kanka da kanka. Me wane ya tsare maka? Me zai samu? Abin da Allah ya baka za ka samu. To muna gaya wa al'umma, matasa muke ciki, kada kai rigima akan neman mukami. Kar kai rigima, ka tsaya kai aiki ikhlasan lillahi. Ni a tarihi na ba mu taɓa rigima da wani mutum akan wani mukami ba. Na gaya duniya wannan. Wallahi komai ka nuna kana so sai mu ban maka. To nawa akai maulidai mun sha assasa mutane muluniyoyi, ai da kuwa ke zuwa. Mutum muluniya ya gayyace mu mu assasa masa, kafin shekara 1 shekara 2 ka ga kuraye sun zo. In ce a hau ku je na dasa wani a wani gurin. Ku ci. Sai me? Masu kuɗin gaske ba. Ai da kuwa ke zuwa ka ga gida na ƙarau da ƙarau. Mu je bara, mun fi ƙarfin bara. Ba ma bara, ba ma maula, kuma ba ma tumasanci. Kuma duk mutumin da ya ga yana rigima akan mukamin addini, wallahi ba dan ya bauta abin dan Allah yake ba, dan ya ci da wannan rigar yake, dan ya bara ya maula yake wanda ya nemi yake neman wani abu. Bara maula ta sidi ce, maula ta balarabe, rigar maula ce. Ai na gaya muku wannan. Kullum na faɗa wannan, wasu ba sa jin daɗi, amma duniya muke gaya wannan. Duk wanda ya ga yana rigima akan neman mukami na addini, wallahi dan ya bara da wannan rigar ne. Inda za a ce duk wanda ya mutu komai girmansa jibga shi za a makara ce ɗauki sagan mu, kai za ka haƙa masa kabari, kai za a ɗora kai, wallahi ta zai ba na yi. Wallahi kare.
Amin.
Ga lambar waya nan, ala gafarta malam, kana son ƙara ma bayani, ta bana kan lambar waya 070 36 23 27 21. Aminu Abubakar daga unguwar Tudun Wada. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
Allah faranta.
Amin.